Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Darasinmu na yau zan nuna hanyar da za ka bibi duk wata namba da kake buƙata. A kwanakin baya na nuna hanyar da za ka bibiyo nambar da baka san wane ne mai ita ba, za ga wane ne mai ita, sannan za ga a garin da yake, za ga unguwar da yake. So wannan hanya ta fi sauƙi wajen ganin cewa ka gano wane ne mai wannan nambar da yake kiranka, ko kuma ka gano mai wannan nambar gaba ɗaya. Wani lokacin mutum zai kirawo ka, kayi kayi ya faɗa ma wane ne shi, amma ya ƙi faɗa ma. So amma wannan hanyar da zan nuna za ta baka dama ganin cewa ka gano sirrikan wayar sama baki ɗaya, za ka ga hotonsa, za ga inda yake, za ga duk wani social media da yake amfani da shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba sai ya taɓa alamar subscribe, sannan kai mana liking, sannan kuma ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da sauran duk wani chatting da kake yi. Na gode. A kafin ci gaba da mu, ina so na tunatar da kai cewa ka ji tsoron Allah wajen ganin cewa ka binciki lambar da ta dace. In har ka san baka da alaka da namba, don Allah kada ka bincike ta, domin za ka ga hotunan mutum, duk wani hotuna da yake sawa. Sannan shi wannan hanyar, koda a ce ya gama sa hotunan, so duk wani hoto da ya sa sabo za ka iya ganin ya yi ma alert na cewa ya sa hoto a social media. Sannan za ka ga wane ne shi, sannan za ka ga sunansa, sannan za ka ga inda yake. Saboda haka a ji tsoron Allah. A kamar yadda na saba ajiye muku link ɗin application wajen description ko kuma wajen comment. A kamar yadda ne ta muku bayani a baya na cewa idan mutum yana da Vidmate ko kuma yana da YouTube Go baya ganin wajen comment. So shine nake ce muku sai ya zo idan ya buɗe bidiyon kamar haka yana kalla, sai ya taɓa wannan alamar, so zai ga bayanai sun buɗe mai haka, zai ga na ce ga link ɗin application ɗin, sai ya ɗauko ya download ɗinsa. Sannan kuma idan mutum yana amfani da normal YouTube ne, shi ma zai iya duba wajen ya gani. Idan kuma bai gani ba, sai ya je can ƙasa wajen inda ake yin comment, shi ma zai gana ce ga link ɗin, sai ya taɓa, sai ya download ɗinsa. A bayan ka ɗauko application ɗin, kamar yadda kuke gani haka, shine farkon yadda application ɗin yake. So abin da za ka yi na farko, sai ka taɓa get started ɗin nan. Bayan ka taɓa zai nuno ma haka. So abin da za ka yi, sai ka taɓa skip ɗin nan. Bayan ka taɓa skip, sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka baya allow. Bayan nan sai ka taɓa allow. Bayan nan again shi ma sai ka ƙara taɓa, za ga shi ya nuno wasu uku. Bayan ya nuno ma anan, sai ka sa number wayarka. So kafin ka sa number wayarka ma zai iya nuna ma number wayarka. Idan ita ce sai ka taɓa, in kuma ba ita ba ce sai ka cancel a can, sai ka je ka rubuta. So misali wannan ce number ta. Bayan nan sai ka taɓa connect. Bayan ka taɓa connect, sai ka jira shi ya gama. Bayan ya gama, a nan za ka rubuta sunanka. Bayan ka rubuta sunanka, a nan za ka iya sa hotonka. So ni duk bana buƙatar wannan, kawai na sa sunana ne kamar da kuke gani. So bayan ka sa suna, sai ka taɓa this is me. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa next, sai ƙara taɓa next, sai ƙara taɓa next. Bayan nan sai ka jira shi. Bayan nan sai ka taɓa allow, sai ƙara taɓa allow. So sai ka jira. So kamar yadda kuke gani nan, duk waɗansu nambobi na ne gaba ɗaya na cikin wayata, za ga hotunan su. Kuma kamar yadda kuke gani, bayan nake danna ba, da kansa yake ta min searching, yake ta nuno min hotunan mutane. So ɗaya bayan ɗaya, duk wani wanda kake da nambar sa, ko da a ce shi ba shi da nambar ka, za ka ga hotonsa. Sannan za ka iya taɓa ka buɗe, sannan kuma ga duk wani hotunan sa na wayarsa, sannan za ka ga duk wani social media da yake amfani da shi. Saboda haka wannan hanya hanya ce mafi sauƙi na ganin cewa ka gano wane ne mai wannan namba, ya sunansa, sannan kuma a wane gari yake, sannan kuma ya hotonsa yake. So misali bayan nan, bayan ka buɗe kamar haka, za ka iya taɓawa misali wannan bin sale, za ka iya taɓa a ciki. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa alamar hoton mutum ɗin nan. Bayan ka taɓa alamar hoton mutum, kamar yadda kuke gani, gashi nan bayanansa sun buɗe. Za ku ga hotonsa, sannan kuma a nan ƙasa za ku ga su irin su yana Facebook, sannan yana Viber, sannan yana WhatsApp. So bayan nan za ka taɓa photos nan domin ganin hotunansa gaba ɗaya.
Sai ka jira ya gama searching ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, za ku ga duk wani hotuna da ya alakanta da Bin Sale, za ku gansu a nan gaba ɗaya. Za ku gansu a nan. So haka duk wani wanda kake buƙata ka ga bayanan sirrinsa, ga hotunansa, haka za ka yi. Bayan ka buɗe, sai ka taɓa photos. So misali, idan kana so ka gan shi yana Facebook ko kuma yana WhatsApp, sai ka taɓa wannan alamar Facebook ɗin. Kana taɓa, zai nuno ma haka, sai ka ƙara buɗewa. Zai buɗe ma inda yake a Facebook. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, ga Facebook ɗin shi nan. So haka idan ka ƙara koma, za ka iya buɗe WhatsApp ɗin shi da Viber da sauran abubuwa. So taka ne za ka ga bayanan mutum da inda yake da kuma hotunansa da duk wani abu da ya alakanta da shi, ko da shi ba da nambar ka. So da zarar ka buɗe wannan application ɗin kamar yadda muka buɗe yanzu, to duk wani wanda kake nambar sa, da zarar ya ɗora hoto a social media, zai yi ma alert a nan. Kamar yadda kuke gani, za ga photos sun samu alamar mutum biyar. So sai ka taba. Bayan ka taba, za ga duk wani wanda kake nambar sa, da zarar ya ɗora hoto a social media, Facebook ko kuma WhatsApp ko kuma Instagram, da zarar ya ɗora hoto, za ga sun ma alert a nan ya ɗora hoton. To ta haka ne za ga bayanan mutum, sannan kuma ga hotunan sa, sannan ka ga duk wani abu da kake buƙata nashi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.